Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi. Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake, ashe yana nan, amma kamar ba shi nan. Mahadi kuma kamarsa daban ce, Mahadi kuma shigarsa daban ce, Mahadi kwakwalwarsa daban ce, Mahadi ai gashi na abin kamar mai sihiri. Mahadi ga wasu dabaru abin kamar ba a zahiri. Mahadi mene yake? Mahadi aiki ne yake? Mahadi ko cuta yake? Mahadi ko dabaru yake? Mahadi ko ma menene yake? Tausaya masa. Mahadi yana ta taimako shi ma kwaso ne abin da yake.
Sannu.
Cikina.
Yanzu yaya dan Allah ya zami, kaga jikin nata tsanani yake ƙarawa. Sannu.
Shukura, ni ma na rasa yadda za a da wannan rashin lafiya ta Ikilima wallahi. Na rasa irin wannan kowane irin ciwon ciki ne wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shukura, sake bata maganin nan da Allah. Bari in je na ji ana sallama.
Na kuwa?
Baka ne.
Ya haka ana can ana ta jiran ka za mu fara aikin nan kuma har yanzu shiru.
Wallahi Salim, gaskiya aikin nan ba zai samu ba.
Kamar yaya aiki ba zai samu ba?
Wallahi kanwar ce take fama da wani matsanancin ciwon ciki wallahi.
Subhanallah.
Ka gani ko?
Subhanallah. Sani a jikin nata?
Da sauƙi.
Na kuwa? Kowane irin ciwon ciki ne yake damunta?
Cutar gyamban ciki take fama da shi. Wallahi tun kan mahaifiyar mu ta rasu. Wallahi yanzu ka duba ɗakin mu inda ka san kemis kala kala. Gashi nan har yanzu fama take.
Lalle ba ku da labarin ingantaccen maganin ƙwalsa. Sha yanzu magani yanzu na cibiyar Dr. Jamilu.
Dr. Jamilu?
Kwarai kuwa. Dr. Jamilu yana ba da maganin ƙwalsa ko da ta kai shekara nawa a jikin mutum bai warke ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah Salim. To mu je mana ka raka nan karɓo mata.
A'a, ai ranka yawa za mu yi dukanmu. Mu je mu Dr. Jamilu ya ganta ya tambaye ta me take ji sai ya ba da maganin da zai bata.
To kin ga kai ci cikota, ci cikota, ci cikota mu tafi.
To.
Sha da bismillah. Fara dai. Sannu.
Sannu.
Yaya, Anti Shukura, ina ne nan kuka kawo ni?
A'a, Hadi Ja'ira.
Yaya ka mata bayani da bakinka.
Ai shine zan gaya mata nan cibiyar Dr. Jamilu ne. Mai maganin ulcer kowace iri ce. In dai ulcer ta take damun ka, to in dai ka zo gurin Dr. Jamilu, insha Allahu za ka warke garau. Sha yanzu magani yanzu.
Shi ne muka kawo ki kuma dakta ya duba ki ya baki maganin da ya dace da ki. Ya kike ji yanzu jikin naki?
Tabbas babu shakka. Cibiyar Dr. Jamilu ita ce take ba da ingantaccen maganin ulcer. Gashi kamar ban taɓa ciwon ulcer ba. Sha Allah, wai ina maganin yake a bani in ƙara.
Ka ji dai? Dakta kanka bata.
Alhamdulillah, muna ba da maganin ƙwalsa wanda za ka sha ta ƙone ta ɗige. Barkono ka sha barkono da ƙasar ruwa, lemun tsami ka matse ka sha, duk wani abu a duniya wanda mai ƙwalsa bai iya ci, in ka ziyarci wannan cibiya ta Dr. Jamilu za ka samu ingantaccen maganin ƙwalsa wanda za ta ƙone ka rabu da ƙwalsa tangaran da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ba mu tsaya bakin nan ba, ana samun magunguna iri-iri, nau'i-nau'i, ɓangaren abin da ya shafi istimna'i, ɓangaren abin da ya shafi ƙwalsa, siga, hawan jini, ƙoda, ɓangaren masu fama da cutar zamani HIV. Wannan cibiya ana samun magunguna iri-iri waɗanda In kai ƙoƙari ka ɗauki lambobin wayan maka kira mu a duk inda kake a faɗin ƙasar nan ko maƙotan Najeriya, wannan cibiya ta Dr. Jamilu ta shirya tsaf domin raba 'yan Najeriya da ƙwalsa kowace iri insha Allah. Babban ofis ɗinmu da ke jihar Kano muna Zuro, wanda suke yankin jihar Katsina kama daga yankin Funtuwa muna akan titin kasuwar mata nan kwana muntar ɗan bata mai manja. Mai neman ƙarin bayani zai iya ɗaukar lambar wayar mu idan tuntuɓar mu akan wannan cibiya.
Kai, karɓi nan. Ba ka ji ne?
Za a karɓa ko kuwa? Karɓi mana!
Kai in ban da ma dai kawai an ba da umarnin kar a maka komai. Ina za a tsaya muna wannan kace na can da kai? Tun aikin gama ya gama ƙaramin yanyan ɗin nan. Har a baka shayi ka ci biredi. Za ka ci ba ne? Ko ba za ka ci ba ne? Na ƙoshi. Ai wallahi shi ka. Za ka yagi biredin nan ko kuwa? Ƙaramin ɗan iska.
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi.
Wai me yasa kika matsa sai mun haɗu?
Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake.
Kina ina yanzu?
Ana ta cigiya ina yake, da ka gama.
Sai dai ki gaya mini inda kike.
Ashe yana nan.
Okay.
Amma kamar ba shi nan.
Mutane ba san waye Mahadi ba. Sai dai a sannu a hankali ayyukana zai mamaye ko ina a faɗin ƙasar nan. Mu je zuwa. Ba na kawo muku shi bane don ku tursasa masa ya yi abin da bai niyya ba. Na kawo shi ne kawai ku ajiye mini shi na ci. Ya za ku sa shi ya rinƙa yin abin da ba da son zuciyarsa ba?
Ina gani ya kamata ku ba mu guri domin zan yi wata magana sirri da
Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake, da ka gama Mahadi da shi yake, ashe yana nan, amma kamar ba shi nan. Mahadi makamar sa.
Ƙarya ne wallahi. Sai za a ce Mahadi zai mana haka? Mutumin kirki, yaron arziki. Duk amanan nan da muka saka miki wallahi a'a. Sai dai in wani abu ne ya faru da shi. Ko kuma yana asibiti ko kuma dai an samu akasin haka.
Momi, ni fa ina so in gaskata maganar nan. Wallahi wannan magana da ake faɗa yana so ya tabbata.
Kin ga? Wallahi ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Yaron nan ba zai taɓa iya zalunta ta ba. Yanda na ɗauke shi tamkar ɗan da na durƙusa na haifa a ciki da. Haba ke kuwa. Sai dai yanzu mu je gidan gonan nan nuna mutanen nan gurin nan. In ya so sai mu wuce mu ba da ciki a police station, police station, gidan masu gari, gidan masu unguwanni, asibitoci. Mu ji me yake faruwa, amma wallahi ina tabbatar miki yanda Mahadi yake mutumin kirki ba zai iya komai akan wannan al'amarin ba.
Assalamu alaikum. Liliya, ya ake ciki? Wallahi Momi, kin ga wannan mata. Kuɗinta ya kai miliyan 5, har yanzu ba kuɗin ba labarin ki.
Oh, ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. Yanzu ke baki san halin mijinki ba, sai wata ce daga waje za ta zo ta kulla masa sharri da ƙarya ta zo ta gaya miki ki ɗauka? Mijinki ne fa. Amma baki karanci komai a rayuwarsa ba. To ina tabbatar miki Mahadi ba macuci bane kuma ba azzalumi bane. A dai bincika, akwai da yadda aka yi. Ai ita ce maƙaryaciya.
Ai ko kin jawo kin kanki da baki san lissafin mijinki ba. Ni kin ga tafiya ta, in za ki zo mu tafi ki zo.
Kuka ake yi, kowa yana cewa.
Ki dubi girman Allah ki faɗa min gaskiyan al'amarin nan, don Allah ki faɗa min. Ni wallahi kaina yana so ya juye. Yanzu gashi momi kina ji da irin shaidar da ta ba Mahadi.
Ba za ka kira ni, kuɗin da aka tura min jiya ma ba kyauta aka bani ba, rance aka bani. Gashi yanzu ban san ya zan yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa abin da nake zargi kar ya zama gaskiya. Allah ya sa wannan abin ya zama kamar mafarki kar ya tabbata.
Ba shi nan. Mahadi makamarsa daban ce, Mahadi kuma shigarsa daban ce, Mahadi kwakwalwarsa daban ce, Mahadi.
Ina za ki je kuma?
Momi, ni wallahi gaba ɗaya hankali na ne, ni gaba ɗaya na birkice, ba na gane komai wallahi. Komai ya birkitar min da tunani.
To sai kika birkita kanki da kanki. Ai da nema a mayar miki kanki mara lissafi, sai kuma wa kike bi?
A'a momi, kin ga zata ita ma zata bi mu ne kawai momi, saboda take ta tabbatar mana da abin da ta faɗa gaskiya ne. Ni ma kuma ina cikin duhu, ina buƙatar haka momi, mu tafi kawai.
Bayan ta zo ta aibanta suriki na, ta tozarta shi, ta ce masa mace amana, kuma ni wace mu'amala zan sake da ita? Ai tamkar ɗana ta yi haka.
Momi.
Zo ki fice ki bar min gida.
Don Allah momi, kin ga momi ba.
Wallahi zan kunto karnuka su raka ki. Wuce.
Kuka ake Kowa yana cewa ina Mahadi.
Momi, mu je.
Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake, ashe yana nan, amma kamar ba shi nan. Mahadi makamarsa daban ce, Mahadi kuma shigar
Da yawa mutane ba san waye Mahadi ba.
Kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen da ba san waye Mahadi ba. Amma mahaifinka ya san wane ne Mahadi.
Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake.
Mubarak.
Na'am baba.
Ina magana ku da aka yi da Mahadi da gaya maka?
To baba, ai duk abin da ka ce mi an ji an yi masa.
To an same shi?
Eh, duk abin da ka ce ai an yi masa.
To an gaya maka abin da ya gaya maka, ka yi amfani da shi. Domin na san kai mutum ne mai hazaƙa da sanin ilimin taurari. Saboda haka ka yi amfani da shi kuma Mubarak kar ka manta. Dukkanin abin da na mallaka kai kaɗai ne ɗa a gurina. Kai ne kake da gadon mutanen da muke da su a nan Mubarak, kar ka yarda su kuɓuce.
Insha Allah.
Ko Mubarak, ba wai ne maka wasiya ba ne, domin ba mutuwa zan ba.
Insha Allah baba, ba za ka mutu ma yanzu ba.
Ka riƙe alƙawari na dukkanin wanda muke mu'amala da su, ka riƙe su da kyau.
To shikenan baba. Insha Allah baba.
Ka ji ko?
Allah ya yarda.
Allah ya albarka.
Amin baba.
Allah ya albarka.
Bari a ci.
Ka bar shi haka, ina so zan ɗan kwanta. In ɗan huta tukuna. Eh, na gode, Allah ya albarka. Yadda kake yi, Allah ya baka masu yi maka haka. Na gode.
Baka da wani gata da ya huce ka yi mini biyayya a yanzu. Ka yi mini abin da nake so, idan na ga dama na biya ka, in kuma ban ga dama ba, ba zan biya ka ba.
Kuka ake yi, kowa yana cewa
Ni kaɗai ka sani, ba ka san kowa ba.
Dole ka yi aiki da ni yanda ya kamata.
Me kake so na maka?
Abin da ya kamata ka tambaye ni kenan tun ɗazu.
Ga wasu dabaru abin kamar ba a zahiri.
Duk wani yanci da walwala na ɗauke maka shi, kana ƙarƙashin iko na da kulawata, kuma wajibi ne ka bi ni yanda nake so. Ba inda za ka ɗara daga nan, barantana har ka fara tunanin kai ma karanka ya kai tsaiko. Dole ka zauna a ƙarƙashin kulawata. Ka riga da ka sani baka san inda mahaifinka yake a yanzu ba. Idan kuwa kana so ka san inda mahaifinka yake a yanzu, dole ka yi mana aiki. Aikin da za ka yi mini shine zai zama ladan sanar da kai inda mahaifinka yake.
Me kake so na maka?
Ina so ka koya mini duk abubuwan da kake mini domin na rinƙa yi wa kaina da kaina. Hakan zai taimaka mini gurin lissafa duk abubuwan da nake so na lissafa da kankin kaina. Ka yi tunanin abin da ya dace kai akan wannan maganar da na gaya maka. Zan je na dawo. Ina so ka yi shawara. Akwai wani abu da ya gaya ma ne?
To, ni dai bai gaya mun komai ba. Ya ce mu ƙoƙari mu bar nan gurin, sai dai muna fitowa suka zo suka tafi da shi.
Ka kwantar da hankalinka Mubarak, insha Allahu za mu ga duk yanda za mu yi gurin kuɓutar da mahaifinka a duk inda yake. Domin mahaifinka ai mutumin kirki ne.
In kwantar da hankalina.
Kwantar da hankalinka, ka yadda da ni. Za mu ga duk yanda za mu ga mun gano inda aka kai mahaifinka. Kuma da harkokina ai mahaifinka ne yake taimaka mini gurin tafi da su cikin nasara.
Allah ya samu dace.
Insha Allahu ba zan saka butulci akan halacci ba. Zan ga duk yanda zan yi a samu a gano inda yake.
Kenan da akwai wani abu a ƙasa wanda ya sa Mahadi ya ruwa ya tsaki ya hana ni sanin inda babana yake? Ta wai waye ma babana a wurin Mahadi? Tabbas na san ba kowa ne ya san waye shi ba.
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi.
To amma
Yawwa, ana kammalawa cikin gajeren lokaci, ƙaramin lokaci nake so a ya gama.
Dama ai wannan shine tunanina kuma shine lissafi na. In ba don gudun kar ma ka ce na matsa ba, ai ba yadda za a mu wuce sati ba mu kawo kayan aiki mu an fara aiki a wajen nan ba.
Yawwa.
Eh.
Shine abin da nake buƙata.
To in Allah da za a yi.
A gama a wuce wurin.
Gaskiya ne.
Sai mu nufi wani wajen kuma.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Kuma kamar da yadda aka saba, tunda dama ba yanzu muka fara aikin ba.
Ba yanzu ba ne.
Yawwa, za a yi aiki mai amana tunda muna da ma'aikata na kirki a ƙarƙashin mu.
A ƙwarai da gaske.
Yanzu kaga in aka nemo mai siya za a samu alheri sosai.
A nan fa alheri ai, alheri ai a nan kan ai ba a magana.
Kai, kamar yaya za a samu alheri? Kamar yaya za a samu alheri? Wannan me kake nufi?
Wa'annan ku kuma su wane ne?
A dole dole ne in tambaye ku kamar yaya, saboda na ji kuna nema dukiya ta, gida na, fili na, kadara ta, kuna da cewa za a samu alheri.
Gidan gona hajiyar?
Ya gidan gona ne na hajiya.
Hajiya na gindin rana ne.
Ni ba abin da ya fi ɗaga min hankali wai su waye wani in ma ka ce ni waye ni ka ma ka kalli Alhaji ka ce su waye wani.
Rashin kunya fa. Rashin kunya fa.
Kai ka ji zance fa.
Yo ni abin kamar daɗin
Kaga wannan gida ya zama gidana ne halak malak, na saya na biya, ba wanda ya isa ya canja wannan al'amari.
Mahadi ga wasu dabaru abin kamar
Ni ai sai na ji wani bambara kwai. Namiji da suna Hajara.
Anya kalau suke mako wannan? Ni abin nan yana bani mamaki. Wannan wani irin shirme ne irin wannan.
Alaikum
Alaikum salam.
Alhaji.
Ajiya.
Uban waye sayar maka da gidan gona ta?
Mahadi makamarsa daban ce. Mahadi.
Ina jinki domin akan hanya nake, me abin da ya kawo mu gurin nan?
Kasa an kawo mana abinci ko ci ba mu yi ba, kana sauri kana magana ayi ayi, sauri kake yi ne?
No, ina jinki, kawai ki faɗa abin da ke tafa da ki.
Madi, Yau ina son ka san ko wace ce matarka Liliya.
Ya isa. Na san wace ce Liliya. Mace ce mai halayya irin taku. Kuma na samu labarin cewa ta yi miki sanadiyar mutuwar aurenki saboda ta faɗa mijinki halayyar da kike ciki da kuma inda ya zo ya same ki a cikin gidanmu. Na san ba komai ba ne yasa kike ta bibiya ta, illa kina so ki rama abin da Liliya ta yi miki. Aina'u, ba na so ki mini ƙarya, ki gaya mini gaskiya.
Ga wata can tana Mahadi, ta kamu da san Mahadi.
Kin san me yasa ba zan saki Liliya a wannan lokacin ba? Saboda akwai wasu kuɗi da na ansa a hannun mahaifiyarta, ma'ana momi kenan. Na yi odar kaya, kayan kuma ba su ƙaraso ba. Shi yasa kawai ba zan iya sakinta ba. Ina so sai kayan sun ƙaraso, idan kayan suka ƙaraso, tukunnan sai in ba su kuɗinsu kuma in haɗa mata ta takardar sakinta.
Kuma kuɗin sun kai nawa?
No, kuɗin suna da yawa fa. Don aƙalla a ƙasar za su kai kimanin miliyan 100. Na yi tunanin in fara business ne saboda in dogara da kaina, ba in ci gaba da zama a ƙarƙashin wasu ba.
Ga wasu dabaru abin kamar ba a zahiri.
Tunanin me kike yi, Aina'u, haka?
Mahadi.
Na'am.
Da za ka amince da na aure ka bayan na kammala iddata.
Ga wata can tana Mahadi.
Haka kawai na ji ina son zama da kai. Musamman idan kai la'akari da ni lauya ce mai zaman kanta. Kaga aikina na lauyanci da kuma kasuwancinka zai kawo mana ci gaba. Zai taimaki mu wajen haɗewa guri guda.
Aina'u, ba zan ƙi amsa tayinki ba, amma na fi so in sallami ƙawarki tukunnan sai in zo mu yi wannan maganar da ke.
Muna da ƙungiya wadda muke tara wasu kuɗaɗe domin taimakon mutane da kuma mabukata, musamman ƙananan yara. Amma kuɗin da muka tara kwata-kwata bana tunanin zai fi miliyan 20.
Amma Aina'u, me isa kike tunanin abin da ba zai yiwu ba ne?
Zai iya yiwuwa, musamman idan aka yi la'akari da ni ce ma'ajin wannan ƙungiya. Sannan akwai wata ƙawata wadda take aiki a banki. Ina tunanin idan na mata magana za ta iya mana hanyar yadda za mu samu loan ɗin kuɗin su ka biya su.
Ba matsala, yi mata magana.
Mahadi ƙwaƙwalwarsa daban ce. Mahadi ai gashi na abin kamar mai sihiri.
Ƙawata, ku ne kuɗi, ku ne banki, kuɗi suna hannunku.
Wannan gida nawa ne hajiya, babu wani, nawa ne halak malak. Ba wanda isa canja wani lamari, nawa ne, na saya na biya, ba matsala.
Alhaji, ai in ban da ganin idan ka ma wannan matar bata isa ta ce mata uban waye ba.
A'a.
Allah wallahi in ba dan kai ba sai na ce ubanta ne.
To ai ba za ta yi zage-zage, mu yi zage-zage ba. Ai mu ba sa'anninta ba ne.
To idan ka siya zama mallakar ka, ina takardun?
Takardu ke nema? Ga takardu. A'a, zo nan. Duba. Ka gan su? Ka gan su? Ka ga sana mai unguwa, ka ga na dagaci, ka ga na hakimi? Ka ga shaidu da komai da komai?
Komai gaba ɗaya na nan.
Hajiya, wallahi su ne.
To kai a gurin wa ka saya?
Saboda haka mun saya a hannun Mahadi, na saya kuma na saya na biya shi da nan da plaza duka na saya, baya bi na ko sisi.
Gaskiya ne.
To.
Hajiya Hassani ma ga yanda aka yi jirgin, ana da bidiyon komai.
A ƙwarai kuwa.
Wallahi tallahi ƙarya ne wannan. Wallahi ƙarya ne wannan, haɗa aka editing ne.
Edit Aminu bacci ne, ba editing ba.
Mahadi ba zai min haka ba.
Momi, ni fa na fara gaskata wannan al'amarin.
Yawwa, ga Mahadin ma yana kirana. Salamu alaikum Mahadi. Yau kaga wai wata mata ce wai silikarka da matarka wai sun zo wai nan gidan gona, wai nasu ne. Shine suke cewa wai nasu ne ba su sayar ba. To ka kira suka gaya musu da Allah. To Mahadin ma zai kira ku, zai kira ku.
Kin shiga uku kaɗan ma kika shiga. Har kika zo mana da cin mutunci, wallahi kaɗan kika shiga.
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina.
Ka ga mata Alhaji ta zo mana da tijara.
Ai ga an warware. Ai dama shi bayani ai baya ɓuya.
Tukunna ma.
Tara ma ta shiga.
Wallahi tukunna ai ba uku ki shiga ba. Kin shiga tara, fiye da haka ma kin shiga.
Dubu ma ta shiga.
Ki zo ki ce za ki ci mutuncin mu.
Malam, ko akwai wani sauran bayani ne? Da bayani ne?
Yau da Allah. Sha sha sha.
Yawwa, abinda za a yi ba? Yadda muka kasafta dai, hakan za a yi. Da Allah nan da sati duk yadda za a yi a ce an fara aikin, kuma a fara shi ta nan haka.
A'a, ai a yau muna rabuwa da kayan Allah da zan yi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin. Saura na gaba.
Ai gashi na abin kamar mai sihiri. Mahadi ga wasu dabaru abin kamar ba a zahiri. Mahadi wai mene yake?
Ranki ya daɗe.
Mun yi magana da ita.
Ya kuka yi da ita?
Ya mota aiki ya same ni.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi.
Momi, momi, dan Allah dan Annabi.
Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
Momi, dan Allah ki yi haƙuri, bari ki Sahura.
Ki yi haƙuri.
Ya dawo min da kuɗi na.
Hello Sahura. Da Allah ki zo yanzu yanzu mu haɗu a ƙofar gidan su Mahadi.
Kuɗi na.
Ki haƙuri momi, tashi dan Allah ka je ka buɗe motar.
Wayo kuɗi na.
Ki haƙuri momi, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Mahadi ya sa mu a masifa.
Kowa yana cewa
Shiga. Shiga momi, shiga.
Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake.
Ta ce gaskiya zai yi wahala mu samu miliyan 80, amma za mu iya samun miliyan 30. Kaga idan na haɗa maka da na group ɗinmu, wato miliyan 20 ɗin nan, kaga an samu miliyan 50 kenan.
Ya yi sosai.
Sai dai ta ce idan har za ka ƙara mata da ribar miliyan 10, za ta iya shige maka gaba a bankin su ta maka garanto a baka miliyan 80 ɗin cif.
To ai duk wanda ya taimake ka za ka ji daɗi. Zan ƙara mata miliyan 10. Ke ma da kika yi min wannan ƙoƙarin da wannan fighting ɗin da ke ta yi akan ki ga na warware da wayancan mutanen, ke ma zan baki naira miliyan 10. Ki sha'aninki da ita.
Ni ba sai ka bani komai ba. Ni dai kawai babban buƙata ta idan har aka baka kuɗin nan kaya suka zo ka siyar, ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka biya su kuɗin banki, sannan su ma waɗancan ka ba su kuɗin su kawai ko warware da su.
Babu matsala. Haka ne fa. Ni da ke mun zama ɗaya. Ɗan ƙanƙanin lokaci muke jira.
Ga wata can tana Mahadi.
Ya kamata mu je yanzu domin ta ce mu je mu same ta.
Kamu da san
Ok? Mu je?
Mahadi, ai gashi na abin kamar mai sihiri.
Kin san yanzu ke ce Mrs. Mahadi ko?
Dan Allah.
Ga wasu dabaru, ga wata can tana Mahadi.
Masu gidan muke nema.
Na wannan gida sun tayi wajen sati ɗaya kenan.
Da Allah na da cije karkare na mun hankali. Yaya in sayo siriki na iyayen siriki na gidan ka ce min wani wai sati ɗaya da tashin su? In sai gidan da kuɗi na in biya ka ce min wani sati ɗaya da tashin su?
Bai kamata ki ƙaryata ni ba. Ke ina takardun gidan? Ni nawa ina hannuna.
Suna wajen su su iyayen mijin.
To ko kotun koli za ki kai, wannan gidana ne. Takardun da aka baku na bogi ne. Saboda haka ni na baku a nan.
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi. Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake, ashe yana nan amma kamar ba shi nan. Mahadi kuma kamarsa daban ce, Mahadi kuma shigarsa daban ce, Mahadi kwakwalwarsa daban ce, Mahadi ai gashi na abin kamar mai sihiri.
Mahadi. Ga wasu dabaru abin kamar ba a zahiri. Mahadi. Mene yake? Mahadi. Aiki ne yake? Mahadi. Ko cuta yake? Mahadi. Ko dabaru yake? Mahadi. Ko ma menene yake? Tausaya masa. Mahadi. Yana ta taimako shi ma kwaso ne abin da yake. Kowa